A ranar 17 ga watan Yuli, shekara ta 2022, wata ƙungiya mai suna Arewa Extra Network suka gudanar da taro domin ƙaddamar da mambobinsu da za su jagoranci wannan ƙungiya. Bayan gabatar da addu'a, sannan aka gabatar da manya-manyan baƙi da suka samu damar halartar wannan taro, waɗanda sun haɗa da Honorable Usman Yusuf, wanda shi ne Darakta Janar, sai kuma Abdullahi Musa Bubu, sai kuma mai girma Sarkin Yarbawan Kabala, Professor Abdulwahab Muhammad Amrati. Bayan an gabatar da su, sannan kowannensu ya yi jawabi kamar haka.
After election, what is the way forward? Sometimes people spend almost all their time campaigning for a president. But at the end of the day, after the president wins, they go sit down at home, nothing for them. This has caused a lot of problems. That's why today, some people, no matter how much you discuss with them to come for election, they refuse to do that. Not because of anything, it's because they will go suffer. At the end of the day, they are not being recognized.
Sunana Farfesa Abdul Wahab Muhammadu Raji, ni ne sarkin Kabala na Yarbawa, amma kuma limamin sarakunan Yarbawa Kaduna State gaba ɗaya. Na gode muku. Thank you very much.
Bari in biyayya ga dama da an bani. Ina son doka wannan zarafi don gode shi musamman babban bakonmu, shi Director General na wannan kungiyan, don wannan dama da ya samu ya kasance a wannan wurin. Wannan abun godiya ne. Ya nuna cewa shi mutum da wanda yana nema jama'a, ya nuna cewa shi mutum ne mai kakkautar da kai kansa. Shi ne ya sa ya yadda ya kasance a wannan wurin a wannan lokacin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Honorable Abdullahi Musa, a matsayina na Kaduna coordinator na wannan ƙungiya tamu mai albarka, Arewa Extra Network for Tinubu 2023 Kaduna State Chapter. Ina mai amfani da wannan dama ina yi wa manyan baki ƙarƙashin kasancewa ta yau ɗin nan, in Allah ya yarda za a yi inaugurating ɗin rantsuwa kama aiki wanda Director General zai aiwatar da shi, zai aiwatar kansa ba sako ba. Bayan haka, ina mai fatan alheri da iko ya Allah Subhanahu Ta'ala da ya ba Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa Najeriya shekara mai zuwa 2023, in Allah ya yarda, ƙarƙashin jam'iyyar ta APC mai albarka.
Bayan ya yi wannan jawabin, sannan aka fara kiran waɗannan zaɓaɓɓun mambobi don miƙa musu takardar shaida. Daga cikin waɗanda suka samu wannan muƙami ya haɗa da Honorable Musa Abdullahi Bubu matsayin State Coordinator, Umar Garba Goro matsayin Sakatare, Barista AA Usman matsayin Legal Adviser. Bayan miƙa musu wannan takardar, mun zanta da wasu daga cikinsu, ga kaɗan daga cikin abin da
Na Hajiya Jamila Inuwa Gambo daga Nariya.
Me matsayi?
Matsayina state
To, a matsayin ki ta woman leader, menene za ku yi domin ganin cewa mata sun ba da gudunmawa a zaɓen 2023 mai zuwa?
Wallahi insha Allah wannan karan mu ma mata alheri kan cewa duk abin da wannan jam'iyya ta bayar a ba mata, insha Allah sun ci su. Insha Allah. Da hakan Allah ya mata kowace mace ta samu za ta fito da insha Allah.
A nan ni Maryam Umar nake fatan Allah ya taya su riƙo ya kuma ba su ikon sauke nauyi da alƙawarin da suka ɗauka. Rahoton Maryam Umar daga Salinga TV.